Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka. Barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci. Kamar yadda muka saba kawo fassarori dangane da wasu mafarkai da kuma sirruka da addu'o'i na samun mafita akan wasu al'amura na rayuwa. Yau ma na sake taho domin kawo sirri na kasuwa kamar yadda na alkawarta a wani bidiyo da ya gabata. Waɗanda suke bibiyan mu a wannan channel sun san wannan bayani da na yi a wani bidiyo da na yi, cewa na yi alkawari insha Allahu Rabbi zan kawo sirri na kasuwa mai ƙarfin gaske wanda da yardan Allah ake samun nasara cikin kasuwanci da jama'a. Don haka a yi subscribing wannan channel, a yi liking bidiyo domin ƙarfafa mana gwiwa kan ayyuka da muke kawowa domin taimakawa 'yan uwa da abokan arzika. Hakika 'yan uwa mu sani, kamun na kawo wannan sirri, Ubangiji yana so mu riƙa roƙonsa. Ubangiji ne mahaliccinmu, shi ne wanda yake so mu dinga gaya masa damuwoyinmu cikin harkokinmu, shi yake biya mana buƙatunmu. Allah ya ce ba don addu'o'inmu ba da ba ruwansa da mu. Ubangiji ne za mu roƙe sa ya amsa, mu sake roƙonsa ya amsa mana. Idan ka matsa wa mutum ɗan adam da roƙo, to za ku samu damuwa da shi. Amma Allah idan kana roƙonsa zai ƙara son ka kuma zai ƙara biya maka buƙatunka a koda yaushe. Don haka ‘yan uwa, zan takaita, ba zan yi surutu mai yawa ba saboda ina ga bidiyon zai ɗan yi tsayi kaɗan domin samun bayanai. Ba ina nufin sirrin yana da wahala ba, ba shi da wahala. Amma tasirin wannan sirri da wannan addu'an ana yin sa ne a bayan sallan asubahi, bayan an yi sallah. Wannan sirri mace za ta iya yi, namiji ma zai iya yi. Dukkan kasuwancin da mutum ke yi a cikin gida ko a waje zai yi wannan sirrin insha Allahu Rabbi, ko sana'a, Allah zai kawo masa arziki da buɗi mai yawa ta ko'ina. Za mu yi amfani da kusurori, kusurwa guda huɗu, wato gabas da yamma, kudu da arewa, za a yi wannan sirri ɗin. Ba shi da wahala. Bayan mutum ya yi sallan asubahi ya sallame ya koma gidansa, sai ya tsaya ya dubi gabas. Idan ya kalli gabas a cikin zuciyarsa, ko kuma zai iya faɗi ba da murya mai ƙarfi ba, ya dinga faɗan damuwoyinsa wa Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki. Ma'ana, misali zai iya cewa, Allah Ubangiji, ina neman buɗi a gare ka, kai ne mahaliccin sammai da ƙasai, kai ne mahaliccin gabas da yamma, kudu da arewa, ka kawo mun kasuwa, ka kawo mun buɗi, ka kawo yalwa, ka kawo arziki da wadata gabas da yamma, kudu da arewa, ya Allah. Sa'an nan sai ka tofa ya Razzaku, kowane guda ɗaya idan ka karanta sai ka tofa a iska, sai ka ce ya Razzaku, sai ka tofa ya Razzaku, sai ka tofa sau 10. Haka nan ma za ka dubi yamma ka ce, Allah Ubangiji, ina roƙo a gare ka, kai ne mahaliccin sammai da ƙasai, kai ne mai arzikin gabas da yamma, kudu da arewa. Ya Allah, ka kawo min arziki gabas da yamma, kudu da arewa, ka kawo min jama'a da buɗe gabas da yamma, kudu da arewa. To da wannan sigan za ka riƙa biyewa, sai ka tofa ya Razzaku kamar yadda na yi bayani a farko, ya Razzaku sai ka tofa, ya Razzaku sai ka tofa sau 10. Haka nan ma sai ka koma ɓangaren kudu, ka fuskanci kudu, shi ma ka sake wannan, sai ka tofa shi ma. Sannan sai ka dubi ɓangaren arewa, sai ka sake ka yi. Kana yin wannan shi kenan, sai ka shiga cikin ɗakinka, magana ya ƙare. Da yardan Allah za ka ga wannan ini, za ka ga yadda za ka samu alkhairai masu yawa da tarin buɗi mai tarin yawa da yardan Allah Maɗaukakin Sarki. Mace ma idan take so ta yi a kan kasuwancinta na gida ko na shago, idan ta yi sallar asubahi ko a cikin ɗakinta za ta iya yin wannan sirri. Za ta kalli gabas ta yi, ta kalli yamma ta yi, ta kalli kudu ta yi, ta yi addu'a, sannan ta kalli arewa ma ta yi, ta tofa da sigar da na yi bayani a farko. Da yardan Allah Maɗaukakin Sarki za a samu dacewa kuma za a ga yadda za a samu buɗi a cikin harkokin kasuwancinka. Don haka a yi subscribing wannan channel, a yi liking video. Wannan sirri mujarrabi ne wanda aka jarraba shi.
Kuma ake kan jarraba shi, kuma ana ganin buɗi da falala da yardan Allah a kansa. Don haka a kasance tare da mu a wannan channel mai albarka domin kawo fassarori da kuma sirruka da suke da amfani ga 'yan uwa da abokan arziki.